To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rana abin murna ce, abin baƙin ciki gare mu 'yan Najeriya. Dalilin da yasa na ce haka kuwa shine, idan ka ɓillo ta ɓangaren farin ciki, yau ranar murna ce ta samun 'yancin kai. Amma in ka zo ta ɓangaren baƙin ciki, sai mu ce maka ai da ma mulkin mallaka ake a Najeriya ya fi daɗi akan wannan 'yancin kai da aka samu. Saboda talaka bai san komai ba, bai san wani roman demokaradiyya ba. Duk wanda ya zo ƙoƙarin shi ya gyara kansa ya tafiyarsa. Amma mun san daren daɗewa tana zuwa, insha Allah za a samu shugaba na gari adali. Shi dai wannan tsoho mun ga iyayensa kuma mun ga kamun gudun ruwansa. Ba abin da za mu ce sai mu ce tsoho ya gaza, sai ƙaryar banza. Mun faɗa saboda ya zo duka alƙawallan da ya mana ba ɗaya da ya cika. In ya ce maka ya kwantar da Boko Haram, to ya yi da mu 'yan Katsina? A yau ya ba sabis, ba kaza, ba kaza, ya kahe mu murin kus. Tsoho, mu da kai dai mu barka kai da Allah kawai Katsina. Idan ya ce ya kashe Boko Haram, ina Zamfara? Zamfara yanzu sai dai kaga wuta na tashi kawai. In ya ce ya kashe Boko Haram, ina magana abinci da ya ce zai samar? Babu. Ka gani, ta nan ɓangaren sai mu ce maka Independent dai muna murna, amma dai muna baƙin ciki baba ya gaza. Ba abin da ya iya sai ƙarya. Tsoho ya gaza, muna gaya muku gaskiya ne. Ba abin da ya iya sai ƙarya. Ya je taro ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, duk ƙarya ce. Mu muka gaya muku wannan. Don haka wallahi tsoho, ko ka gyara, amma zaɓe ma na zuwa, za mu yi maku illa. Za ku gane mu ma talakawa muna da 'yanci, ko muna murna da wannan rana ta Independent Day, amma muna baƙin ciki da Allah ta zo Buhari ke mulkin Najeriya. Zan gaya muku a gaskiya, muna baƙin ciki da Buhari ke mulkin Najeriya, saboda dai da mun yi murna, Allah muna ta Allah kawo he a heshirin banza ne da iskanci. Buhari ka gaza, Buhari ya gaza. Independent Day ta yi, amma Buhari ka gaza. Da ba Buhari ke mulki ba a wannan lokaci, to da ba mu san da, amma da yake shi ke mulki, kaga sai mu jira Allah kai mu zaɓe, za ka gane tsoho, muke gaya maka na. Yawwa.